Ɗan mace, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin ɗan mace, littafi na 9. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni kika mara Hauwa still dai bata ɗago ba. Zuwa lokacin hawaye sun fara sauko mata cikin wani irin mutuwar zuciya da na gangar jiki ta ce, ka bani hanya na wuce. A littafin da ya gabata auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ki wuce zuwa ina? Bata tanka masa ba, ta ɗauke kai tana goge hawayenta. Haƙoransa ya datse, muryarsa a ƙasa ya fara mata magana cikin kaushin murya. To ban zo da niyyar zama ƙasar nan ba. Dole na ne a yanzu na raba ki da asalina kafin ke ki gurɓata min su. Ke idan ma ban da ƙaddara mai zai haɗo mu da ku? Ki duba irin bambancin da ke tsakanin mu mana. San ba mu yi deserve da juna ba. Har yau ina da tunanin dalilin da yasa iyayena suke son ki. Ban san ma menene abba na ya gano na musamman a tattare da ke ba. Amma tunda dai Allah ya raba mu, ki je can ki yi rayuwarki. Sai dai kan ina sake jaddada miki marina da kika yi sai ya saka kin shiga masifar da baki taɓa tunanin za ta same ki ba. And then matuƙar ma baki niyyar komawa gidanku ba, ina mai tabbatar miki sai na wulaƙanta rayuwarki. Wulakanci irin wanda baki taɓa tunanin wani bil'adama zai yi miki shi a matsayin rayuwa ba, a rayuwarki ba. Kin ji na faɗa miki kuma ina ƙara jaddada miki. Babu gudu babu ja da baya a alƙawarin da na ɗaukar miki. Yana gama faɗa ya bar ta nan tsaye cikin halin damuwa da fargabar maganganunsa. A zahirin gaskiya tun da ya fita ya bar ta, ita kanta ta fara tunanin komawa gida. To amma wace hanya ma za ta bi ta sanar da su hajiyarsa abin da ke damunta ba tare da sun yi saurin gano dalilin zuwan Rafiq ne take son tafiya ba? Har ga Allah maganganunsa sun doki zuciyar shi. Sun doki zuciyarta, shi yasa ma tun da wuri ma ta fara tunanin tafiya ba tare da ta bari ma wani ya fahimci nufinta ba. But idan ma ta tuna Hajiya kuma sai ta ce to ni yaya ma zan yi ne na bar gidan nan ba ta sani ba, ko kuma anya idan ma na tafi ba babanmu ma zai ƙyale ni na zauna tare da su. Irin waɗannan tunanuka da tambayoyi da su ne suke fama min zuciya, suke famar da zuciyarta. A gefe guda kuma tunanin kalamansa bayan muguwar damuwa da take tare da ita kafin lokacin. Cikin 'yan kwanaki da zuwan Rafiq gidan, a hankali al'amura suka fara sauyawa. Idan yana gida gaba ɗaya Hauwa bata da sukuni, tun Hajiya na yi mata faɗa ta daina sa damuwa a ranta, ta ƙi. Ta yi haƙuri da duk abin da ya faru, har ma ta haƙura ta ƙyale ta. A ɓangaren Rafiq, tun da ya fahimci idan yana guri bata da sakewa, sai mai da zaman gida kamar ma ibada. Idan ya fita baya jimawa yake dawowa. Yayin da a gefe guda ɓangarensa da mahaifansa babu wanda ya san ma ya suke ma suka ƙare da su tun ma bayan ɗan fushin da suka yi na kwanaki. Lokaci guda aka wayi gari aka ga sun gyara alaƙarsu, har ma zaman hira suke, su yi wasa da dariya abunsu kamar da. Wannan dalili yasa damuwar da Hauwa take ciki ta sake yin yawa. Gashi babu mai ɗan shiga gurinta, yanzu ya ɗauke mata kowa, babu mai shiga domin ya ɗauke mata kewa. Satin Rafiq guda biyu da zuwa gidan, al'amura marasa daɗi suka ci gaba da faruwa tsakankaninsa da Hauwa. A gefen iyayensa kullum cikin rufe su yake yi da kyawawan halayyansa, yana nuna musu shi ɗin nagari ne kamar yadda suka san shi kuma suke so ya kasance. Kowane lokaci yana kan kyautata musu da faranta musu, saɓanin idan ma sun haɗo hanya da Hauwa cikin mutunci da musgunawa haɗe da kausassun kalamai ke raba su. A cikin hakan ba tare da sanin kowa ba ko neman shawara, cikin irin rufin asiri da Allah ya yi masa, ya yi musu biza zuwa Saudi Arabia su kai umra. A ransa ya ƙudurce daga wannan tafiya ba za su sake dawowa Najeriya ba. Tafiyar duka cikin sati guda aka tsara yinta, da yake aikin kuɗi ne nan da nan aka yi komai aka kammala. Tun da maganar tafiyarsu ta tabbata kuma ta bayyana a ranar, lokacin ana ta sallama da su. Kafin su wuce iya Hajiya ta haɗa su duka ta yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Jikinsu ya yi sanyi, musamman Hauwa da kana kallonta za ka san tana tattare da damuwa. Irin wacce ma da za a tambaye ta tabbas za ta ce Hajiya ta fasa zuwa. Aka gama sallama da su, direba ya wuce da su airport. Bayan an yi sallama da su, gida ya dawo daga Hauwa sai Maimunatu, Rafiq da mai saban ɗinsu, sai mai gadi da ke can bakin gate. A wannan ranar tun da ya kasance babu iyayen Rafiq a ƙasar, hankalinsa Kwance da daddare bayan an idar da sallan isha ya shigo gidan, ya wuce su a falo yana murmusawa. Hauwa da ta bi shi da kallon haka nan ta ji jikinta ma gaba ɗaya da zuciyarta. Musamman ma zuciyarta na ta faɗuwa, yana faɗa mata lallai akwai wani baƙon al'amari da zai faru da ita. Lokacin da bacci ya yi awon gaba da Maimunatu, sai ta yi sallama. Har ma suka shiga ɗakin, Maimunatu ma bata sani ba, sai dai kan da ta juya zuwa za ta rufe ƙofa ta ga Hauwa biye da ita. A tsorace ta bi ta da wani irin kallon mamaki. "Baki kwanta ba dama?" Ta tambaye ta soundly, murya da alama ma tsoro. Da kai Hauwa ta amsa mata, ta wuce tana niyyar kwanciya a saman gado. Maimunatu ta yi saurin matsowa kusa da ita ce, "Me zaki min a ɗaki kuma yau? Ke da kika ce ɗakin mijinki, ke da kika ce ɗakin mijinki, daga bayan kuma kika ce wa kin samu wanda ya fi shi. Nan ai bai wuce ma a kira shi kicin ba ko? Ke da kike da ɗakunan bacci da yawa, me ma kuma zaki zai kawo kinan?" Bata tanka mata ba sai da ta kwanta sannan ta ce, "Nan na yi ra'ayin kwanciya yau. Idan ma za ki yi shiru to, idan ma ba za ki iya ba ki ci gaba. Dare dai yayi kuma ma kin san Hajiya ma ba sa nan ko? Idan ma kika damu masu gidan, idan ma kika damu gidan daga ni sai kin, ni babu ruwana. In ma kika tsokano faɗa to ni yar kallo zan zama." Murmushi Maimunatu ta ce, "Allah sauwaƙe wani ya dake ni yanzu, ko Abba ma da Hajiya sun ce na girma, bare ma wani can a gefe ce wai zai dake ni. Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Kada ki cika baki Hajiya, gara ma miki ki ja bakin ki ki bame ki kwanta kawai, idan ma ba haka ba." Sai ta yi shiru tana sauke numfashi jin ana taɓa handle ɗin ƙofa. A tare suka juya suka kalli gurin. Maimunatu ta matse jikin ƙofa da nufin ma buɗewa. Rafik ta gani tsaye sanye cikin gajeren wandonsa masu matuƙar kyau. Rigar ta yi kyau sosai, sai wando kuma za mu iya ce mata tirikwata ko gajeren wando. Farare ne tas da su, musamman ma murmushi suka yi dukkaninsu ga juna dan da ɗan mamaki a saman fuskarta ta ce, "Ya Rafik, did you come to check mun yi bacci ko wani abu kake so?" Murmushi ya sake yana gyaɗa mata kai alaman a'a ga maganar ta ma ta ƙarshe. A hankali ta sake murmushi ta ce, "Thank God. Bayan tafiyar su Hajiya kana kusa da mu. I knew har ma su dawo ma babu ma abin da zai faru da mu tunda muna tare da kai." Yana gyaɗa kai ya ce, "Sure." Sai ya juya da nufin komawa yana faɗin, "Good night ɗaya." Murmushi ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Yana tafiya ya amsa mata haɗe da sakin wani killer smile. Hauwa da ke ƙarshen bed tana sauraren abun nan nasu ta kasa fahimtar, saboda yadda ma yayi furucin ya nuna kamar ma akwai abun da yake nufi, kuma ma ba abun da ya kawo shi ba kenan. Amma kuma sai ta share, bata zurfafa tunaninta ba akai, ta yi kwanciyarta ta lulluɓe jikinta because tana da nata personal damuwar. Dawowar Maimunatu kusa da ita tana kallonta da mamaki ta ce, "Wai ina kika baro min yaro na ne? Kin zo kin kwanta min anan. Ya za a yi ma na ganki ke kaɗai ne? Ina yake?" Cikin muryar bacci ta ce, "Yana gurin big sister." "Oh, can zai kwana yau?" Ta ce, "Eh." Ba tare da ta ɗago ba. Daga haka ita ma Maimunatun bata sake magana ba, ta nemi guri ta kwanta. A ɓangaren Rafiq, lokacin da suka yi sallama da Maimunatu kasa tafiya yayi, sai kawai sai da ya tabbatar Hauwa tana cikin ɗakin sannan ya bar wajen yana sakin wani irin murmushi. Tun daga ranar da ta fara gano nufin shi ta koma kwana a ɗakin Maimunatu because tana tsoron ta kwanta ita kaɗai wani abu ya faru. Kuma tun daga ranar bata sake barin ka ta kwana cikin gidan ba, gudun kada idan Rafiq ya kasa samun dama a kanta ya dawo kanka, tunda da ya yi furucin kai ba ɗansa ba ne. Kwanakin su Hajiya 10 da barin ƙasar, duk wani guntun muguntar da ya shirya mata ya fara fitowa da shi a fili. Ba mu san yaya ma aka yi ma ba, lokaci guda muka ji gari duka ya ɗauki maganar yaron da wata haifa Rafiq ya ce ba ɗansa ba ne. Duk wata hanya kuma da ya san za ta ji babu daɗi ya biya tozarta ta. Hatta maganar rabuwarsu tun kafin ma ta haifo yaron sai da ya tabbatar ya watsa bayan ya naɗe ta da sharri. Mutane masu jiran kaɗan suka fara zaginta da aibata ta, suna Allah waje da rayuwarta. A daidai wannan lokaci kuma again sai ga sharrin da 'yan gidanmu suka yi mata tun na kafin ma aurenta da Rafiq ɗin ya sake tasowa. Mutane da ke mata kallon tagari suka koma faɗin abin da suka ga dama a kanta.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Za ta aikata tunda dai har uban da ya kawo ta duniyar ma ya yi ƙoƙarin ba da ita sadaka. Shi illar mutum mai shiru-shiru kenan, makirci ne kuma maƙetaci ne. Ka ji tsoron mutumin da ya cika munafurci fa da nunnuku-nunnuku, munafukin kansa ne. Ba a jin cikinsa sai a labari a dinga yin shi a keɓe-keɓe. Sharri iri-iri daga hannun mutane, daga bakunansu, daga majalisunsu. Mutane babu wanda ma ba a yi, duk kalan magana da kuka sani na aibata ɗan adam ana yi mata. Hatta babanmu jin irin maganganun da yake ake ta yaɗawa a gari ya sa shi yin fushi. Kuma idan ma baka manta ba, na faɗa maka a baya, babanmu mutum ne mai saurin yarda da magana ba tare da ya tsaya binciken ainihin abun da ya faru ba. Ya ɗaukar ma kansa alƙawarin ba zai zauna da ita ba. Yana tunanin ma zamanta tare da shi zai ɓata masa maganar takarar ɗan majalisa da ya fito, because a lokacin harka ta buɗe. Tun kafin ma ta yi tunanin dawowa gida kenan ya aika mata saƙon da idan ta tashi daga can gidan surukan nata kada ta kuskura ta dawo masa gida. Ya yafe ta a duniya. Ya haɗa mu kaf ya faɗa mana duk wanda yake jin ƙaramin iskancinsa a cikin ku ko ya goyi bayanta, to shi ma a shirye yake ya sallame shi, ko da ma zai rage shi kaɗai ne a gidan. Zai iya haƙura ma da gaba ɗaya 'ya'yansa da ya mallaka, tunda dai mu ba mu san ma yana son mu ba. Shi ya sa ma muke neman tozarta shi. Shi ya gaji da riƙon mu, muna ta azabtar da shi, muna so muna sa shi ne yana ta aure-aure. Sai tarin 'ya'ya kawai yake da arziki inda yake nema a gagara samun shi. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwa ta sake yi wa Hauwa zafi, kai ma da ake kai ka gidan gurin baba ya ce kada ma a kuma kawo ka, idan ma so nake mana zauna tare da ku, hanya a buɗe take. Tafiyar su Hajiya daidai sun cika sati 2, Rafiq ya sa Maimunatu ta shirya kayanta kaf tare da mayin saba ɗinsu, ya yi musu biza za su bar ƙasar. Mai gidansu kaɗai za su bari a nan because ya yi shirin mai gadin su kaɗai za su bari a gidan because ya yi shirin gyara gidan, saboda yana so ne ko da za su zo ƙasar ya kasance suna da gidan da za su ma sauka a cikin gari. Duk da a da a ɗan zuwan su yi mallaki hanya manya-manyan ƙadarori sosai a Najeriya. Hauwa ba ta tashi sanin abun da yake faruwa ba sai a ranar da su Maimunatun za su bar ƙasar da safe wajen ƙarfe 9 ta ga ana fita da kayansu. Cikin damuwa ta samu Maimunatu da tambayar lafiya ta ga ana fita da kaya. Maimunatu cike da damuwa ta kalle ta kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi ni ma ban sani ba, yanzu dai yara fi yake faɗa min wai za mu yi tafiya. A tsorace Hauwa ta ce, to su Hajiya fa yaushe za su dawo? Maimunatu ta kaɗa kai ta ce, ban sani ba wallahi. Mun yi waya da su dai Hajiya ta ce min wai wani sati za su tafi US. Hawaye ta ji suna shirin sauko mata, cikin damuwa ta ce, me ya kai su kuma can US ɗin, ko me zai kai su? Su da suka tafi Saudiya. Maimuna ta ce, wallahi ni ma ba faɗa min ba. Sauƙi kanta ƙasa Hauwa ta yi, hawaye yana bin fuskarta, ta haɗe kai da gwiwa a hankali ta fara rera kuka. Damuwarta duka a lokacin ba a kan tafiyar su Hajiya ba ne, illa kawai tana tunanin inda za ta nufa idan ma ya zama dole sai ta bar gidan. Maimunatu ta dafa ta ta ce, ki yi haƙuri sister in-law, insha Allah na san ko mun tafi Hajiya da Abba za su yi wa yara Rafiq maganar ki. Insha Allah tare za mu zauna da ke a can ɗin. Cikin kuka ta ɗago kanta ta ce, dama idan kun tafi can za ku koma kenan da zama. Maimunatu ta share hawayenta ta ce, haka dai nake tunani, kamar idan ma mun tafi sai dai mu zo yawo a ƙasar nan. Sake kife kai Hauwa ta yi ta ci gaba da kuka kamar ma an aiko mata saƙon mutuwa. Rafiq ya shigo ya tarar da Maimunatu tana aikin rarrashin Hauwa, ya taɓe baki daga inda yake tsaye ce, ki zo mu wuce, kina ɓata muku lokaci. Kin san lokacin da ya rage flight ɗinku ya tashi ba shi da yawa ko? A hankali Maimunatu ta kalle ta ta girgiza kai, tana riƙe da hannun Hauwa ta ce, to sister, sai mun yi waya za mu tafi. Hauwa tana jin hakan ta sake fashewa da kuka, ta riƙe ta sosai tana cewa, sister, kada ki tafi ki bar ni. Ki ce su Hajiya su zo su dawo don Allah, wallahi ban san ina za ni ba yanzu. Baba ya ce kada na koma masa gida saboda abun da ya faru. Idan ma kuka bar ni rayuwata tana cikin garari, wallahi bana da kowa, ban san inda zan nufa ba. Maimunatu ta sake goge hawayenta ta ce, ki haƙuri illo, idan na tafi zan sanar da Hajiya insha Allah ke ma za ki biyo mu, ki kwantar da hankalinki. Kuma ai na gama nan gidan me ma zai sa ma ba za ki zauna ba. Zuwa sanda Abba zai turo miki kuɗin jirgi. Kada ki damu please, insha Allah za ki biyo mu, kin ji? Rafiq yana Daga tsaye ya haɗe rai ya ce, "Wai ke ba magana ne miki ba? I told you za ku iya yin missing flight idan ma ba ku yi sauri ba. Kin zauna nan kina kuka kamar wata matar mamaci. Idan ma ba za ki je ba to ki zauna." Ya yi wucewar shi ciki. Kusan mintuna 5 ya sake dawowa, still da ya ga Maimunatu tana ta aikin lallaɓa ta. Ransa ya haɗe ya taso kansu duka a masife. Sai da ya yi son ran shi sannan ya yi shiru ya sa Maimunatun gaba suka fita. Bayan ya ga tafiyarta sannan ya dawo ya shiga falo da tunanin samunta a nan. Ya karasa zazzage mata rashin mutunci ya tarar ma bata nan. Ya zo zai zazzage mata rashin mutunci ya tarar bata nan. Cije bakinsa ya yi ya wuce yana faɗin, "Me yasa ma baki jira ba kika tashi?" Ɗakin Hajiya ta koma da ta bar mata a buɗe ta kulle kanta, ta yi kuka sosai as if her life were just come to an end. Daga nan bacci ya fisge ta, bata farka ba sai tsakiyar rana wajen azahar. Shi ma a firgice ta miƙe sakamakon mummunan mafarki da ta yi. Tana ta kallon ɗaki ta sauka tana dube-dube kafin nan ta wuce bathroom ta ɗauro alwala. Sallah ta fara yi kafin nan ta haɗe kai da gwiwa ta ci gaba da tunanin inda ma ya kamata ma ta nufa idan su Maimunatun ba su dawo ba. Ta yi nisa cikin tunani ta jiyo ana knocking ɗin door ɗin ɗakin. Zazzare idanuwa ta tana kallon ƙofar, a ranta tana jin kamar ma kada ma ta je ta duba. Ta daure da ta miƙe bayan ta ajiye hijab ɗin jikinta a saɗaɗe ta je ta buɗe ƙofar. Lokacin ta yi zaton ma mai bugun ya tafi. Rafik ta gani tsaye fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Da sauri ta juya za ta rufe ƙofar ya riga ta turawa ciki. Sakin masa ƙofar ta yi ta fara komawa baya. Cikin takunsa mai cike da natsuwa ya biyo ta har suka yi rabin ɗakin sannan ya tsaya yana jifanta da mugayen kallo. A hankali ya ajiye mata ledojin hannunsa. Daga haka ma bai ce mata komai ba ya juya ya fita. Har ya fita ya bar ta ƙirjinta bai daina bugawa ba. Tana ganin ya bar ɗakin a 360 ta je ta rufe ƙofa ta dawo ta zauna bakin gado ta mai da numfashi. Har aka yi la'asar ba ta sake buɗe ƙofa ba kuma ba ta ɗauki ledojin da ya shigo da su ba. Yinin ranar har aka yi isha'i ba har aka yi isha ita kaɗai ce a cikin gidan sai yaronta da yake ta wani irin bacci kamar wanda ya gamu da cutar bacci. Da ya farka babu jimawa yake sake komawa, da ya farka kuma zai ƙara komawa baya daɗewa. Tsananin damuwa da suka haɗe mata ya sa ko yunwa ma ba ta ji ta dame ta. Sai can tsakiyar dare da ta kasa bacci ta fito cikin sanda da nufin samun ko yogurt ne ma ta sha, ko Allah ma zai sa yaronta ya samu abin da zai tsotsa. Ta shiga kicin da ta buɗe firij ta ɗauko, tun a nan ta buɗe ta kafa kanta bakin babban goran yogurt ɗin L&Z ta sha kusan da yawa sannan ta rufe ta mayar ta sha. Ta sha ruwa kaɗan ta fito tana tafiya da ƙyar kanta yana tsananta ciwo. Ta kusa rabin falo kamar an ce ta ɗago kai. Ta ga Rafik tsaye a gabanta daga shi sai short. Jikinsa duk a buɗe babu ko ɗan sleeveless bare ma robe. Kaucewa ta yi za ta wuce tana jin faɗuwar gaba ya fisgo ta ta dawo yana kallonta da wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Ya sauke idanuwansa saman ƙirjinta. Tiɗinta da suka bayyana ta cikin nightie da ke jikinta suka fara fisgarsa saboda rigar silk ce ba ta saka komai ba a ciki. Ta san yaronta yana farkawa cikin dare. Ba ta son sai ta zo tana kokawar cire brassiere. Ya daure ya haɗiye saliva still dai yana kallonta cikin kame-kame ce, "Yaushe zaki tafi ne?" Ta daure ta ce, "Ina?" Ya ce, "Gidanku ko nan zaki ta zama?" A hankali ta girgiza kai ta ce, "Babu inda zan je." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Dole ki tafi." A hankali ta motsa tana son ƙwacewa daga riƙon da ya mata, ya ƙi sakinta. Ganin ba ta yi magana ba sai dai fuskarta da ke nuna alaman tana son yin kuka. Ya sake matsarta ya ce, "Ko baki ji ba ne? Ina magana." A hankali ta haɗiye hawayenta ta ce, "Ni fa bana da inda zan zauna idan ka ce na bar muku gidanku, kuma ka sani babana ya ce kada na je masa gida, ya yafe ni." Cikin shekshekar kuka ta ƙarasa faɗa, hawayenta na ci gaba da sauka. A tunaninta idan ta faɗa masa matsalarta zai ji tausayinta ya ƙyale ta. Tana faɗa ta ci gaba da rera kuka. Dariya Rafiq ya fashe da shi kafin ya ce, "Au haba." Sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya.
Sai da yi mai isar shi kafin nan ya dakata til da yana riƙe da ita. Cikin salon tafiya da hankali yana lumshe idanuwansa ya fara shafa kwantaccen gashin da ke saman ƙirjinsa ya ce, "To yanzu ina za ki tafi kenan?" Kamar ya damu da sanin alhalin fuskarsa ma murmushi kawai yake sake. Ta ɗago bayan ta share hawaye ta ce, "Ni ma ban sani ba." Yar dariyan yaƙe yayi yana kallon jikinta da yake jin yayinsa ya fara sauyawa kusancinsa da suka samu tsakaninsu. Bayan tsawon lokaci kamar mayen ƙarfe yana fisgarsa ya daure ya ce, "Ok, bari to zuwa da safe kafin na tafi na yi tunani. Idan zan iya barin ki a nan to. Idan zan iya barin ki ki ci gaba da zama to, idan ma ba zan iya ba dai zuwa lokacin I will let you know." Shishshekar kuka ta sake yi mai haɗe da jan zuciya, hakan ya yi sanadiyar ɗagawar ƙirjinta. Incidentally, bobs ɗinta suka yi rawa, idanuwan Rafiq a kanta lokacin da al'amarin ya faru. Hakan sai ya sake jefa zuciyarsa cikin zulumin da har ma bai san lokacin da ya kai hannuwansa wajen ya matse su a hankali ba. Saurin doke masa hannuwa ta tana zabga masa harara ta ce, "Sake ni." In an commendable way ya yi murmushi ya sake matso da ita jikinsa ya ce, "Idan na ƙifa?" Ta ce, "Sai na maka Allah ya isa, saboda ka san taɓa ni ba haramun ne alaika. Ka san taɓa ni haramun ne alaika." Ya yi dariya ce, "Really?" Ta gyaɗa kai. Dariyar mugunta ya sake ya ce, "Da gaske za ki Allah ya isa idan na taɓa ki?" Ta sake gyaɗa masa kai, tana shirin yin magana ya yi saurin ɗaukar ta ya yi gaba da ita yana faɗin, "Ki min babbar Allah ya isa yanzu." Ya shige bedroom ɗinsa da ita, tana fisgewa tana mai komai sai da ma ya shiga da ita ya mai da ƙofa ya murzakin. Ta tsure tana mai masa duka ta ce, "Ni ka sake ni na tafi. Kaga bana son iskanci." Dariya ya yi jefa ta saman bed yana kallon ta, ta yunƙura za ta tashi ya yi maza ya danne ta yana faɗin, Ni da kike cewa ɗan iska ko? Ni ne ɗan iska ba?" Bakin ta still bai mutu ba ta ce, "Na faɗa ɗin ɗan iska ne kai." Sauri rufe mata baki yayi da nashi cike da mugunta ya shiga sarrafa ta ta yadda ransa ya so. Tutture shi ta ci gaba da yi a tsorace tana son ta tashi. Ya sauke mata wani mummunan nauyinsa yana ci gaba da kissing ɗinta. Anywhere. Ta ci gaba da dukansa tana hawaye, ganin za ta bashi matsala ya sa shi damƙe hannayenta ya ware su gefe ya ci gaba da murzanta kamar ma wanda aka aiko ya aikata mata mummunar abu. A wannan daren sai da Rafiq ya tabbatar ya yi mata abun da ba za ta taɓa mantawa da shi ba kafin nan ya ƙyale ta ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfarfashi. Jikinta ya mugun laushi saboda tsabar gurzar da ya mata. Ƙwaƙƙwaran motsi kasawa take domin ba ƙaramin azaba ya gana mata ba. Wuni kwana yayi yana yi. A nan baccin azaba da tsabar gajiya mai cike da firgici ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai gabannin ketowar alfijir. Ta miƙe da ƙyar tana duba jikinta da inda ma take, a tunaninta ma mafarki ta yi, ta ganta a ɗakinsa. Saurin sauka ta yi daga saman bed ɗin, ta mai da kayanta ta yi hanyar fita tana kukan zuci da yi wa Rafiq ɗin Allah ya isa. Har ta tsarkake jikinta ta yi sallah bata ma bar kukan zuci ba. Da safe misalin ƙarfe 8 Rafiq ɗin ya fito cikin suit green color. Yana ta baza ƙamshi a bakin door ɗin ya tsaya ya yi knocking, tana ji ta san shi ne, ta basar bata tashi ba. Sai da ya ɓata almost 20 minutes yana jira ta buɗe, ta yi masa shiru. Daurewa ya duk da ma ɓacin ran da yake ji na share shin da ta yi. Ya sake knocking, still dai ya ji ma babu alaman motsinta. Ya yi ƙofa, muryarsa a wani kalan yanayi ya fara magana. Saboda haka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Ɗan Mace da ya samu rubutu daga